Kannywood Pro TV don ingantattun labarai. Naziru Sarkin Waƙa ya magantu a bisa kalamin tsohuwa Ladin Cima. Musbahu M. Ahmad ya goyi bayan ƙaninsa Naziru Sarkin Waƙa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na nishaɗi mahaɗi wanda wannan tasha mai albarka, tashar Kannywood Pro TV, take kawo muku. A safiyar jiyan nan ne dai Naziru Sarkin Waƙa ya magantu a bisa kalamin da tsohuwa Ladin Cima ta yi yayin da ake hira da ita, wato a tashar BBC, ta bayyana cewa ba a biyan ta da sama da kuɗi ₦5,000, kuma ba taɓa ba ko ₦2,000. Wannan kalami nata ya yamutsa hazo kuma ya janyo mai da martani da cece kuce a wato wannan masana'anta ta Kannywood, inda daraktoci kamar Ali Nuhu da Falalu A. Ɗorayi suka fito suka gaya duniya cewa ai suna biyan ta, su kan sun sha biyan ta kuɗi ₦30,000, ₦40,000, kuma wannan kalami ba daidai yake ba. Kai tsaye kalamin Naziru Sarkin Waƙa yake goyon bayan tsohuwa Ladin Cima akan a bisa abin da ta faɗa akan biyan da ake mata bayan ta gama shooting. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, shi ma kansa yayin Naziru Sarkin Waƙa, wato Musbahu M Ahmad, wanda kowa ya san shi, tsohon actor ne kuma darakta na fina-finan Hausa tun lokacin Sangaya, ya magantu a bisa goyon bayan ƙaninsa a bisa kalamin da ya yi daidai. Kuma ai ita Ladin Cima riga ba wuya ta ɗinka, wanda ya san yana biya mai kyau ya sani, wanda baya biya mai kyau ya sani.